Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Ci gaban labarin Lubiya Failush kashi na 15. Yanzu zan ɗora ne daga inda na tsaya a baya. Masu sauraro, idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu, sai ku yi mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku, sai ku biyo mu.
Yi picking call ɗin tare da karawa a kunnen shi. Sai dai abin da ya bashi mamaki, yau babu zancen jira ya magana, domin tun bai yi ko sallama ba ya ji cool voice ɗin yayan nasu yana faɗa, "Nur, please come to my new house now." Subhanallahi, me ke faruwa ya Shatima? Ya tambaya yana miƙewa tsaye, jin yadda muryar yayan nasu ta bayyanar da asalin tashin hankalin da yake ciki. "Nothing, Nur, just come please." Yana gama faɗar hakan ya kashe wayar shi. Ai cikin hanzari Nur ya fita daga ofis ɗin shi tare da faɗawa mota, ya fige ta a 360 ya bar asibitin. Ko da ya isa unguwar, sai da ya kira shi yana sanar mishi ya iso gidan ya buɗe mai gate. Aiko yana danna wani abin a wayar shi sai ga gate ɗin ya wangala kanshi. Cikin farfajiyar gidan ya shigo, kafin ya yi parking ya nufi cikin falon, domin nan ma Shatima ya buɗe ƙofar tun lokacin da ya buɗe gate. Kai tsaye kusa kai cikin falon yana faɗar, "Ya siri, ya sayir, ya Shatima." Hajiya Kaka da ke bayan labule tana jin muryar Nur ta fito cikin sauri tana faɗa, "Yauwa Nuru, gara da Allah ya kawo ka, dan Allah ka taimake mu ni da jikata daga hannun wancan gabjejin sojan. Idan ma tana raye kenan, domin wallahi ina ga ya kashe ta, shi yasa ya fito yana min yawo tsirara a gabana. Inna lillahi, ni dai na shiga aljanna ni Khadija." Turus Nur yayi yana kallonta cike da mamaki ganinta da kuma abin da take faɗa. Kafin ya buɗe baki yayi magana sai ga Lieutenant ya fito yana bin su da kallo da wannan rikitattun idanuwan nashi. Kafin ya riko hannun Nur kawai suka nufi cikin bedroom ɗin. Da sauri Hajiya Kaka ta mara musu baya tana sharɓar kuka. Sai dai ganin har yanzu Lieutenant baya sanye da riga yasa ta komawa falo babu shiri, domin fa ita Allah ya gani tana tsoron ganin wannan jikin nashi. Suna shiga Lieutenant ya nuna wa Nur ita tana kwance kudundune cikin blanket tamkar mai bacci, nan kuwa a suma take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, me ya faru ne ya Shatima? Me ya same ta? Ka duba ta Nur, ka duba ta Nur, muga idan tana raye please, domin ba ta numfashi. Ya faɗa cikin rauni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nur ya ƙara maimaitawa kafin ya samu zarafin jan kafafun shi zuwa inda take kwance. Yatsun shi biyu ya ɗora akan hancinta, ya ji tabbas ba ta numfashi. Hakan ya sa ya dafa jijiyar wuyanta ta gefe kusan sakan 3 kafin ya ji jijiyar ta ɗan motsa. Ajiyar zuciya ya sauke, gaban shi na dukan tara tara shi ma. Kafin ya dubi Lieutenant ya ce, "Tana da rai ya Shatima, sai dai ta yi dogon suma ne, but ina zuwa please," ya faɗa yana barin bedroom ɗin. A gaggauce ya shiga motar shi ya koma asibiti, a can ya haɗa duk abin da yake so ya yi amfani da shi, kana ya dawo gidan duk a cikin minti 5. Kaya ya ɗauko ya dawo cikin gidan, a nan ya samu Shattima kusa da ita ya zuba mata ido kawai yana kallonta. "Ya sayi, janye min blanket ɗin nan muga ko wannan zai yi aiki, ba sai mun je asibiti ba," ya faɗa yana ƙoƙarin haɗa wani inji da ya zo da shi. Kallon shi Shatima ya tsaya yi, amma bai yi abin da ya ce ba. "Please yaya, ba mu da lokaci, komai zai iya faruwa da ita wallahi," ya faɗa yana ƙoƙarin janye blanket ɗin da kanshi. Cikin sauri Lieutenant Musairi ya riƙe blanket ɗin yana bankawa Nur harara. Shi kam Nur mamaki ya sa ya kasa cewa komai, kawai ya bi shi da ido. "Me yasa zaka janye blanket ɗin? Ba za ka duba ta haka ba?" Ikon Allah, Nur ya faɗa a ran shi a fili, kuma sai ya ce, "Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba fa a haka yayanmu, please ka bari a ceto rayuwar yarinyar nan please." Dan cije lip ɗin shi yayi na ƙasa, kana ya ce, "She is naked fa," ya faɗa cikin basarwa kamar ba shi ne yayi maganar ba. Da wani mugun mamaki Nur ke kallon shi kafin ya girgiza kanshi kawai, domin shi da ya ga mata sama da 1000 tsirara waɗanda bai ma sani ba, bai ma san inda suka fito ba, sai kanwar shi ce za a hana shi gani. Ajiyar zuciya ya sauke, kana ya ce, "Shikenan, ka janye shi ƙasa zuwa ƙugunta, dama daga zuciyarta ne zan yi aiki." Bai ce komai ba sai ma miƙewa da ya nufi wata 'yar durowa ya buɗe ya ɗauko wata ƙaramar rigar shi, kana ya dawo ya sanya mata da dabara duk dan kan Nur ya ga na shanunta. Kana ya ɗora ta akan kafafun shi, ya tattara rigar daga cinyarta zuwa ƙirjinta, sai ya kasance ƙasar blanket ya rufe ta, daga breast ɗinta kuma rigar ta rufe. Kana ya limshe idon shi kawai ba tare da ya ce wa Nur komai ba. Bai yi tunanin ya ce wani abu ba, domin ya riga da ya san waye yayan nasu. Haka yasa ya fara aikin shi, amma a takure, domin ga baki ɗaya Shatima ya kanene ta. Ya ɗauki kusan minti 35 yana abu ɗaya.
Kafin ya share gumi ya kalli yayan nasu ya ce, "Ya Shatima, ka dafe min gefen breast ɗinta na hagu, ka ɗan yi sama da shi, ina so na ji yadda zuciyar take bugawa, please." Ya faɗa fuska a ɗaure domin ya ga yayan nashi ba zai bari ya yi aikin shi ba. Bai ce mishi komai ba, ya ɗora hannu akan breast ɗin nata, kana ya ɗan matse shi yadda Nur zai samu ya duba wurin. Ba zai yi ya yi sama da shi ba domin ba zubewa ya ba kuma ko risinawa bai yi ba, kawai girman shi ne yasa ya cike wurin yadda dole ne sai an janye shi. Nur bai ce komai ba, ya ci gaba da aikin shi kusan minti 7 kuma bai samu abin da yake so ba. Sai dai abin da ya bala'in bashi mamaki bai wuce yadda ya ga hannun yayan nashi na rawa ba. Da sauri ya kalle sai ya ga ba wai hannun shi ba, jikin shi ma rawa yake, ga idanun shi a limshi amma sai karkarwa lip ɗin shi ke yi. Ido ya waro cikin mugun mamaki, a ran shi ya ce, "Tab jan, ashe mu duka ƙaryar jaraba miki, ga inda aka dama mu aka shanye." Haka da ya ci gaba da aikin shi inda da ƙyar ya samu numfashin ta ya dawo daidai. Ajiyar zuciya ya sauke yana faɗar alhamdulillah kafin ya yi mata allurar bacci, ganin tana yamutsa fuska irin za ta yi kuka ɗin nan. Gumi ya share, kana ya ce, "Ya Shatima, me ya haifar mata da wannan suma, domin na san maganin da zan ɗora ta a kai?" Shiru ba amsa, sake magana yayi nan ma shiru. Hakan yasa ya ɗago domin ya ga abin da ya sa yayan nashi share shi. Ido ya zaro da mugun mamaki yana kallon yayan nashi da ke faman karkarwa yana matsa breast ɗinta da ke cikin hannun shi a hankali, yana shan yaji time by time, yana ɗan motsa lip ɗin shi tamkar mai faɗar wani abin, amma baka jin abin da yake faɗa. Gumi Nur ya ƙara sharewa a karo na ba adadi kafin ya haɗiye wasu yawo da suka maƙale mishi. Kana ya ce, "Ya Shatima," ya faɗa da ɗan ƙarfi yana dukan gefen gada. A ɗan firgice Shatima ya buɗe rikitattun idanuwan shi da suka fara komawa red yana kallon Nur. Ɗan murmushi Nur ya yi cikin wayan cewa ya ce, "Dama na gama ne kuma sai na ga bacci ya ɗauke ka, shi yasa na taɓa ka." Kai kawai ya jinjina amma bai ce komai ba, domin shi kaɗai ya san me yake ji a jikin shi. "Amma ta farka, na yi mata allurar bacci ne yanzu, sai dai ga dukkan alamu tamkar a tsorace take. Kana wannan zazzafan zazzaɓin ya yi yawa. Please, me ya kawo mata wannan suman, yaya, domin na san maganin da zan ɗora ta a kai, ko mu je da ita kawai hospital a yi mata test ne?" "No, ba sai an je ba," ya faɗa akan lips ɗin shi. "Okay, Allah ya bata lafiya. Zan iya tafiya?" "No, yanzu ya za a yi da wannan condition ɗin nata?" "Wallahi ban sani ba yaya, tunda ban san matsalar ta ba," Nur ya faɗa cikin damuwa. Ajiyar zuciya ya Shatima ya sauke, kana ya buɗe baki kamar baya so ya ce, "I have sex with her today, maybe shi ne causing ɗin komai tunda she is virgin," ya faɗa akan lips ɗin shi yana ɗan ɓata fuska. Ido Nur ya waro cike da sabon mamaki, sai dai ya saurin saita kanshi ne gudun kar yayi abin da zai sha masga yanzu a gun yayin nasu. Ya ce, "Gaskiya ina ga shi ne duk ya haifar da hakan, domin hakan na faruwa sosai musamman akan ƙananan yara irinta. Yanzu bara na saka mata drip tare da injection na zazzaɓi, kana sai a duba ta idan bata ji rauni ba gudun matsala," ya faɗa kanshi a ƙasa. "Okay, ba damuwa, go and check her." "No yaya, ai kai ne zaka duba ta, duk da ƙanwata ce, amma ai kai mijinta ne, kuma yanzu tana matsayin da haramun ne na duba ta in dai ba da larura mai girma ba." Da mamaki Shatima ya kalle shi, sai kuma ya ce, "Ban gane ba, shin wai ma wani irin dubi kake nufi tukunna?" Am am ina nufin ka duba gabanta idan bata samu rauni ba, domin idan ta samu sai an mata ɗinki, shine abin da nake nufi. "Okay, I will check her now," yana faɗar hakan ya nufe ta. Shi kuwa Nur ya fice daga bedroom ɗin yana mamakin yayan nashi. Yayin blanket ɗin ya ware kafafunta, wasu irin yawu ya haɗe ganin kyakkyawan muhallinta ya bayyana, sai dai ya kumbura sosai sosai kuma ya yi jajir. Yatsa biyu ya saka ya tala ƙofar da kyau, aiko ya ga jini na ɗan zuba daga ƙasan ƙofar da alamar yankuwa tamkar an saka reza an yanka mutum. Ido ya rintse da ƙarfi yana maida mata ƙafafunta, tabbas ya ji mata ciwo. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," ya faɗa a ran shi kafin ya gyara mata kwanciya ya fito. A nan falo ya samu Nur shi da Hajiya Kaka da ta zabga uban tagumi. Bai ce mata komai ba, ya kalli Nur kana ya ce, "Akwai rauni, ya za a yi ne?" "Okay, bara na kira Dr. Khadija Musa ta yi mata ɗinki, ina ga zai fi." "Okay," kawai ya ce, kana ya koma bedroom ɗin yana jin Hajiya Kaka tana surfa mishi masifa. Amma bai ce mata komai ba domin shi yanzu ba ta tata yake ba. Fatan shi kawai bebin shi ta samu lafiya. Nur kuwa ya kira Khadija Musa ya sanar da ita tare da tura mata address ɗin gidan. Aiko ba a fi minti 15 ba sai ga ta tazo. Kiran Shatima ya sanar da shi zuwanta, hakan ya sa ya ce ta shigo kawai. Zaune ta same shi akan sofa, ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana danna wayar shi.
Cikin girmamawa ta gaida shi, kana ta isa inda Failusha take kwanci. A hankali ta fara aikinta cikin ƙwarewa, duk da cewa a ɗaɗɗare take yin shi, domin mai gidan ya kafa ya tsare, ya ƙi fita balle ya bata dama ta yi aikinta cikin kwanciyar hankali. Da ƙyar dai aka samu aka gama wannan ɗinkin, kana ta yi mishi sallama ta fice. A falo ta samu Nur, a nan ta yi mishi bayanin irin ɓarnar da yayin nashi, kana ta ƙara da cewa dole ne ya ɗaga mata ƙafa nan da wata ɗaya, kana duk lokacin da zai koma mata to ya ba hankali har ta saba, domin wurin baya son garaje, ko da yake ai kai ma ka sani dakta, ba sai na gaya ma ba. Ta faɗa tana kallon Nur, shi kuwa murmushi yayi a ranshi ya ce, tabɗijan, Allah ya bata juriya kawai, amma zancen yaya Shatima ya ba a hankali wallahi bai ma taso ba, wanda tun muna yara komai da ƙarfi yake yin shi, balle kuma yanzu da ya zama soja, ai sai dai Allah ya bata haƙuri kawai. A fili kuma sai ya ce, okay, bara na kira shi ki gaya masa da kanki, kin san babban yaya ne, ba zan iya gaya mishi hakan ba gaskiya. Yana gama faɗar hakan ya kira Shatima, bayani Dr. Khadija ta ƙara yi masa kamar yadda ta yi wa Nur. Kana ta ƙara da cewa don Allah ya labai abu a hankali, domin idan aka nuna wurin ƙarfi akan samu matsala sosai. Amma yanzu insha Allah da ta warke shi kenan, nan da one month zaka iya koma mata. Kanshi kawai ya jinjina ba tare da ya ce komai ba, kana yi wa Nur transfer kuɗi ya ce ya ba wa Khadija. A nan sai da suka yi faɗa da Nur, domin sosai ya nuna ɓacin ran shi na tura masa kuɗin da ya a cewar shi ba zai iya biyan Dr. Khadija da ta yi wa ƙanwarsa aiki ba sai shi ya biya shi. Da ya ga lamarin na Nur ba mai ƙarewa ba ne sai ya ce mishi, kai ma baka wuce na ɗauki larurar ka ba Nur, balle ƙanwarka, domin kai ma ɗin ƙanina ne ba wai yayana ba, kawai ka bar zancen. Da hakan dai ya samu Nur ya tafi, kuma yayi yayi ya tafi da Hajiya Kaka, amma fir ta ƙi yadda, wai dole ƙafarta ƙafar jikarta. Anti Mubina cike da mamaki take kallon wayarta, jin matar da ta kira ta tana mamakin aina ta samu contact ɗinta. Daga can ɓangaren matar kuwa murmushi ta kana ta ce, Mubina, kin yi mamaki ko? Mubina kenan. Zafi kika fi ni ba ɗaukar fansa ba, amma ni Mushaffa bana barin bashi, kana bana yafewa abokin gaba komai ƙanƙantar gabar kuwa. Shi yasa tun ranar da wannan yarinyar ta yi mana wannan tozarcin a mall nake bibiyar ki ke da ita. Dalili na a nan kuwa shine ina so na hukunta ta a bisa laifukanta. Ke kuwa ina so na taimake ki ne domin ki samu cikar burinki, domin na hango sha'awar Shatima a ƙwayar idonki, wanda ni ma ita ce ke addabata a nan. Kin ga mun yi tarayya akan abu ɗaya. Sabida hakan yasa na kira ki domin na yi miki albishir da cewa ki haɗa hannu da ni domin ki samu cikar burinki, kana mu koya wannan jaririyan yarinyar hankali. Tunda Mushaffa ta fara magana, Anti Mubina bata ce komai ba har ta kai ƙarshe, kafin ta sauke ajiyar zuciya tana tunanin abin da bokanta ya ce mata akan cewa tabbas idan tana so ta mallaki Shatima sai ta haɗa hannu da wata shi'umar mata wadda ta fita ta'addanci akan buƙatar ranta. To kuma ta tambaye shi wace ce matar, tun a ranar sai yake gaya mata cewa matar da kanta za ta neme ta, ba dole ne sai ita ta nemo ta ba. Ajiyar zuciya ta sauƙi a karo na uku, kana ta ce, kenan Mushaffa ita ce matar? Ta tambayi kanta kafin ta samu amsa ta ji muryar Mushaffa tana faɗar, hello Mubina, kina ji na kuwa? Eh, ina jin ki, ta faɗa a taƙaice. Okay, yanzu me kika yanke? Baki da damuwa, kawai ki gaya mu me plan ɗinki akai. Murmushi Mushaffa ta yi kafin ta fara gaya wa Mubina abin da ta shirya. Ta jima tana gaya mata abin da ta shirya kafin suka kece da dariya a tare, alamar shirin ya yi musu daɗi. Kana suka yi sallama suka yanke wayar cike da jin daɗin burinsu zai cika. Suna gama wayar mom na isowa. Mubinar mom, na'am mom ɗina. Maza ki shirya ke da baby Zee Mama ku je gidan Hajiya Kuliya, tana son ganin ku, kun ji? Okay mom, za mu je. To shikenan, je kiki kira ta. To, ta ce tare da miƙewa ta nufi ɗakin Zee Mama. Take tana shiga ta same ta maƙale da waya a kunnenta suna magana ita da Tike, domin tun ran da ya kwakule ta a kulab tun ranar suka jone. Zama Anti Mubina ta tana kallon ƙawar tata har ta gama wayar, kana ta ce, bebin daddy, mom ta ce mu je gidan Hajiya Kuliya, tana neman mu. Baki Zee Mama ta turo gaba tana faɗa, ni wallahi Anti Mubina ba zan iya fita ba, ba zan iya fita ba, gindi ƙaiƙayi yake min. Ki ci ni kin ji mu je. Oh sorry baby, yanzu ki zo mu ce da mun dawo mu ki a tare da mamma yadda zaki ji daɗi sosai, kin ji autar mu. Haka Anti Mubina ta yi ta lallaɓa ta Zee Mama har ta amince za ta je, amma kar su jima saboda ba za ta jura ba. Tashi ta yi ta shirya ba don taso ba, suka fice daga gidan suka nufi gidan Hajiya Kuliya. Da dama tun ɗazu mom ta sanar da ita zuwansu kamar yadda ta yi mata alkawari.
Ko da suka shiga gidan, masu aiki ne kawai a falo su biyu. Hakan ya sa Anti Mubina ta ɗaga waya ta kira Hajiya Kuliya ta shaida mata sun zo. Cikin farin ciki Hajiya Kuliya ta ce su hauro sama, su zo bedroom ɗinta tana ciki. Haka suka miƙe suka nufi saman benen, ba su sha wahala ba wurin gane bedroom ɗinta, domin Mubina ta taɓa zuwa ita da mom ɗinsu. Suna zuwa suka tura ƙofar ɗakin suka shiga. Anti Mubina ce a gaba, Zimama a baya. Suna juyowa suka waro ido a tare cikin mamaki suke kallon Hajiya Kuliya da ke kwance a kan bed, ta buɗe dukan ƙafafunta har ƙuryar headquarter ta ana hangowa. Ga wani saurayi Black Beauty da ke ƙasan nata yana zira yatsan shi biyu cikin gabanta yana fiddawa, ita kuwa sai nishi take. Wow, ku shigo 'yan matan kirki, wash daɗi boy, samun zira harshen ka ciki. Wash a ta faɗa tana kama hannun Anti Mubina. Suka ƙaraso wurin suna bin su da ido. Anti Mubina na kallon hajiyar wannan saurayin, ta ji wani abu ya zubo mata a ƙasanta. Zimama kuwa bata ce komai ba sai ƙoƙarin cire kayan jikinta da take, domin ita dama a hannu take, kawai ta daure ne ta zo. Tana gama tuɓewa ta wuro kan bed ɗin. Wow, Zimaman Turai kayan daɗi, wash ‘'yan mata masu abin arziki. Kuna hutawa ash, ta faɗa tana shafa headquarter Zimama. Ita kuwa ta kama nonon Hajiya Kuliya tana sha tamkar jinjira. Shi kuwa wannan saurayin ƙara ware headquarter Hajiya Kuliya yayi, ya zira harshen shi ciki yana jujjuyawa yana tsotsar ‘'yar tsakarta. Wash daɗi, wayyo tsotse min da kyau. Ash, Hajiya Kuliya ta faɗa cikin ihu tana ƙara buɗe ƙafarta. Aiko ya dage yana shan ƙasanta yana zuƙo ɗan belin tsakiyarta, ga baki ɗaya Hajiya Kuliya ta gigice domin Zimama sai shan na shanunta take yi. Anti Mubina kuwa gun wannan guy ɗin ta zo ta kama antenna ɗin shi ta ƙasa da ya goho yana tsotsar headquarter Hajiya Kuliya. Ita ma ta zuro kanta ta kama antenna ɗin ta tura baki. Ta fara bashi tsotsar lollipop, domin ita kam Anti Mubina in dai za a ci ta to ba ruwanta da les, saboda ta fi so ta ji ta har maƙoshi. Shi ya saka ta ƙwallafa rai akan Lieutenant Musayyir, duk da bata san yadda halittar shi take ba, amma tana hasashe musamman da ta ga yanayin jikin shi. Shi kan boy yana ji an kama hajiyar shi ana bata wuya, ya ƙara durmiya kanshi a headquarter Hajiya Kuliya yana wani irin gurnani. Ita kuwa sai ihu take domin ba ƙaramar wuta suke bata ba. Miƙewa Zimama ta zira wa Hajiya Kuliya na shaninta a baki. Kana ta ƙara ware ƙafafunta yadda Hajiya Kuliya za ta ji zaɗin zira mata yatsa da kyau. Ita kuwa ta koma murza nipple ɗin Hajiya Kuliya da hannu. Sosai Hajiya Kuliya ta gigice, haka ma boy ɗin, domin kukan shagwabar da Zimama ke shi ke ƙara gigita shi. Gashi Anti Mubina na tsotsar mishi antenna, ga baki ɗaya sun cika ɗakin da ihunsu. Ɗaga mazaunan Hajiya Kuliya ya sama yanda headquarter ɗinsa zai ƙara buɗuwa, ya ƙara sa mata harshen shi can ciki yana yi mata da harshe cikin ƙwarewa. Aiko ta saki ihu babu shiri tana faɗar, "Wayyo headquarter na daɗi, nono ‘'yan yara duka sun ƙwaƙule kayan daɗin, wayyo daɗi, boy ka sha sosai, zuƙo sosai, ku sha min daɗi ya ƙaru, wayyo headquarter ta boy, zuƙo autar Turai nono sha, ah daɗi," ta faɗa tana jan kalmar daɗin tana yi wa boy feshi ta ƙanƙame baby da ke kusanta. Tana gama yin release, Zimama ta janye daga gare ta ta nufi antin tata. Shi ma bai miƙewa yana bin Anti Mubina da kallo. Kafin ya samu zarafin yin wani abin, Anti Mubina ta tura shi baya. Ta hau kan ruwan cikin shi a tare da zira hajiyar shi a jikinta. Ita ko baby Zimama ta yi mugun kan shi ta raba kafafunta biyu ta ɗora gabanta akan bakin shi. Aiko ya fara mata da baki yanayin mata da harshe yayin da Anti Mubina ke mishi da kanta. A nan suka kacame da ihu cikin ɗakin suna jin daɗin abin da suke ji ba na wasa ba. Ni kan ganin abin nasu ba na ƙara ba ne ya sa na ja tsimman ƙafafuna ina musu fatan shiriya. Kash, masu sauraro, yau ma a nan zan dakata, sai ku tara a shirinmu na gaba.